Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato masana al'amuran yau da kullum, masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum din ta ɓangaren siyasa ko kuma ta ɓangaren harkoki na kasuwanci. A yau mun samu bakuncin Alhaji Babangida Wayya Shinkafi, mai kamfanin Sauki Fish. Alhaji Babangida, muna maka barka da isowa a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Babangida Waye Shinkafi, wanda aka fi sani da Babangida Sauki Fish, dan asalin karamar hukumar Katsina, wanda aka haife ni a garin Shinkafi a unguwar Magaji Shinkafi.
To masu sauraron mu, kamar yadda dai kuka saba kallon mu da jin mu tare da abokin aiki na, wato Husaini Bako Malumfashi, a biyo mu a cikin shirin don jin yadda firar tamu za ta kasance.
Alhaji Babangida Waya, in muka dubi dangane da magana ta kasuwanci, muka dubi da irin yadda ake gina ita kasuwa, da yawa al'umma kan so su yi kasuwanci, sai dai mafi akasari wani lokaci ko akwai gajan haƙuri ne, sai ga mutum ya fara kasuwanci amma bai yi haƙurin da har zai kai ga cin moriyarta ba, sai ga wani dalili ya zo ko kuma gajiyawa ko makamancin wannan. Na sani cewa a yanda ka ɗauki lokaci kana wannan kasuwanci kawowa yanzu, za a iya bayyana mana irin yadda aka samu gogewa kuma har aka kawo inda ake.
Wannan gaskiya ne. A bakin sanin da na yi game da harkar kasuwanci, a ba na rasa abin da zan faɗa wanda yake ya shafi kasuwanci. Ita dai kasuwa, kamar yadda aka sani, a kowane abu tun daga addini, kowane abu yana da tsare-tsaren shi. Misali, kaga addini ba za ka shiga ba, musamman namu na musulunci, sai ka yi yadda da wannan abubuwan guda biyar. To haka ita ma kasuwa tana da kwatankwacin irin wayannan farilla. Farilla ne duk wanda zai yi kasuwa ya tabbatar da cewa zai daure, ya yi haƙuri da duka abin da zai fuskanta a cikinta. Sannan na biyu, dole ɗan kasuwa ya nemi kuɗi. Sannan na uku, dole ɗan kasuwa ya zama na cewa yana bin kasuwanci sab da ƙafa akan nawa ya sawo kuma nawa zai saida. Sannan dole ɗan kasuwa ya zama na cewa yana duba hidima daidai da yadda yake samayya a cikin kasuwai, saboda ba zai yiwu ba a ce kana samun ₦5 kana yin hidiman ₦11 ko ₦10 ka ce kana so ka ci gaba. Akwai yiwuwar gaskiya akwai matsala a ciki. Sannan kasuwanci wani abu ne wanda yake zanne da gindinsa, sai an koye shi, don wanda bai iya shi ba kamun ya yi shi ya goge yana da kamar wahala. Mun sani cewa nasibi ne na Allah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka nasibi a cikin kasuwanci, za ka ga baka shan wuya kake samun wani abu. Amma dai kasuwanci yana da katan nazari da tunani na hangen nesa. Misali, idan zaka fara kasuwanci, kada ka yi tunanin cewa sai ka fara da kasuwanci da manyan kuɗi. Shi kasuwanci ba manyan kuɗi ba ne ba, ko baka da ko sisin kwabo kana iya yin kasuwa. Abinda da ake so, ka jajirce, ka kamanta, ka dage, ya kasance cewa ka ɗauki abin da kake yi da muhimmanci domin wasu su ɗauke shi ma shi da muhimmanci. Kasuwanci ya kasu kashi-kashi. Akwai kasuwanci irin na noma wanda za a fara daga farko har a kai ƙarshe a cikin watanni kaza kamun a gama a san ribar da aka samu. Akwai kasuwanci irin na kamfaninnika wanda za ka saka kuɗi yau a baka kaya gobe ko jibi. Akwai kasuwanci kuma irin na bankuna wanda za ka iya zuwa ka sai shares ko wani abu haka ka bayar domin ya kasance cewa ka samu riba dangane da yadda aka juya kuɗin ka samu. So to amma dai ni kasuwancin da nake yi a public kasuwanci nake yi. Menene public? Wanda bai da Asabar, bai da Lahadi, kuma bai da wani hutu na yau a ce ba za a je kasuwa ba. Kuma za ka duba ka gani cewa a yadda muke yin shi, muna iya yin shekara guda ba mai hutu ba inda muna lafiya. Ba don komai, saboda kasuwanci ne muke na jama'a, wanda shine muke kira public a cikin kasuwanci. Tun da in za mu fita ƙarfe 6 na safe, a wani fannin kasuwancin da muke akwai mabukata. Misali kamar kasuwancin kifi ko kaji, akwai masu gidan abinci wanda duk sammakon ka suna da buƙatar su amshi wannan kasuwanci, su sai wannan kayan naka. So in ka duba ɓangaren man fetur.
Duk yadda kake so ka hito da sammako, za ga wani yana so, wanda shi sana'a shi tukin mota ne, yana son ya saya kayan ka misali ya tafi wajen sana'an mota. Haka shi ma kasuwanci irin kamar na drinks, za ga cewa kasuwanci ne wanda shi ma yana da buƙatar a ɗauke shi daga wani gari zuwa wani gari. Za ga wani domin ya yi maza maza ya koma ya wata hidima zai zo yadda sauri. To kaga kai duk baka da lokacin kanka da kake irin wayannan kwatankwacin wayannan kasuwancin namu, ba dan komai saboda mai so ka fito ƙarfe 6 ka bashi, in baka fito ba wani ya fito zai te can, kaga ka ci baya kenan. Kila za ka yi cinikin ₦500,000, sai kai rasa ₦100,000 daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 ko 8 da kake ganin lokacin ne ya kamata ka hito ko makamancin shi, kaga ka yi losing. Shi kuma abin da ake so a harkar kasuwanci kullun ci gaba. Da haka akwai mutane da yawa da suke kasuwanci kwatankwacin irin wannan nau'i daban-daban kuma, wanda abin da suke sai da ya zama dole sai an sayi, kuma sannan ya zama dole sai sun fito su ba mutane domin mutane su ji daɗi su ta hidimar su. To amma ana samun akasin haka, musamman mu mutanen arewa, za ka ga cewa da mun fara kasuwanci muka fara samun wani ɗan abu a hannunmu, sai ga cewa mun canza fata, cewa wai da muna hitowa ƙarfe 6 sai mutum ya koma sai ƙarfe 10 na safe. Kaga wancan cinikin da kai losing na baya wanda na gaya maka 100,000 nan ko 200, saboda duk yawan ciniki yawan percentage. In ka zo kai cinikin 500,000, kila kuɗin da ka samu 40,000 ne. In kuma da 600 kai za ka iya samun 45,000. Kaga a abada da 45,000 da 40 ba ɗaya ba ne. To don haka kaga ka yi yadda za ka samu 45 ɗin kullum, domin kila aka ce times 350 na shekara, kaga wannan 5,000 biyar ɗin ita kaɗai da ka yi calculation ɗin za ka tsere mu wancan wanda ke samun 5,000 biyar, kai da kake samun 5,500.
Mu ɗauki ƙananan 'yan kasuwa mu gani abin barazana da yake ga 'yan kasuwa ƙanana. Barazana ne zaka ga musamman in muka dubi irin yadda tattalin arzikinmu ya koma a wannan lokacin. Mafi yawancin kasuwanci irin na ƙanana ya zama bashi, ana iya anshi bashin da niyyar za a kawo, ƙarshe ka ga mutum ya tara bashi ya cika littafi guda da ina bin wani bashin kaza, wani ya anshi kaza, kuɗin ba su zo ba, kuma mutum bai da kuɗin da zai koma kasuwa ya saya. Wannan yana zama barazana ga ƙananan 'yan kasuwa. Menene kake gani shine mahita?
To alhamdulillahi, shi a kowane irin kasuwanci ko makankantarsa, kamar yadda ne magana farko, a ɗauke shi da mutunci da daraja shine abin da yake zama kan gaba. So shi ƙaramin ɗan kasuwa shine ke zama babba, kuma duk lokacin da ka sa gaskiya da amana da adalci a cikin hudar kasuwancinka, to Allah zai shiga cikin abin, zaka taka duk matakin da kake sa ran zaka samu. To shi dai ƙaramin ɗan kasuwa farko abin da ya kamata ya riƙe amana, ya kasance cewa ko yana da kuɗi ko baya da kuɗi, in ya iya kasuwanci yana da jari, tunda za ka samu wani na iya bashi bashi wanda bai ta kara kara ya je sai da ya samu nashi ma ya kawo mai nashi. Kaga ta haka yana iya tara wancan abun ya matsa. Kuma musamman kasuwanci yana farawa ne tun daga dako, shi ma aiki ne, kasuwanci ne, tun da zaka ɗauki sana'a ne a biya ka, ba wani abu kake sai da ba, zaka ginin sana'a. Din aka ce sana'a ana nihin da sana'a da kasuwanci wasu ɗaya uban su ɗaya, saboda shi duk abin da ake nihin su wani abu da zai haifar da wani abu na samu. Shi kuma kana iya fara daga sana'a ka ne kasuwanci. Abin da yasa na ce haka, ita sana'a da kasuwanci bambancin su kawai, shi sana'a ana amfani da iyawa, shi kuma kasuwanci shi ba aiki da iyawa, ana amfani da kuɗi ne. Da haka kana iya yanzu misali kila ka zo wani kamfani, kana da kuɗinka, kawai ka shiga cikin kamfanin ka sau kaya, ko baka iya ba ka zo ka kashe ka saida a koya maka nan take. Ita kuma sana'a yawanci ana koyanta. Za ga cewa wasu tun daga sana'a hannu zai fara, a ce bai da jarin ko kobo, bakanike ne na mota ko na mashin, ko magini ne, ko kuma manomi ne wanda ke zuwa ya harta noma a biya shi kuɗi ko makamancin shi. Abinda dai muke sa a ƙananan 'yan kasuwa, ba ma sa target a rayuwa. Menene target? Kana da buƙatar cewa kana son ka ci gaba da wannan kyakkyawan ƙudurin kake kasuwancin. Da abin da aka ce maka bai da kyau, ko zalunci ne ko ha'inci ne ko na abu, ka kauce mai matakin farko. Sannan mataki na biyu ya kasance cewa idan sana'a hannu ce kake yi, kana ganin cewa kayan ta ne yana da haɗari kuma ya zama baka da abin da kake yi shi, to kai ƙoƙari ka yi wani adashi ko kuma ka yi asusu. In ka tara ka rabu da wannan kayan ka koma ka buga teburi ko wa gidanka ko gidan babanka ko kuma ungo, ka roki wani alhaji na ungo ya baka dan wannan wurin, dan zai wahala ka zo kana son kai kasuwa ko ka fara kasuwa ka ce kana son wani mutum wanda ya san muhimmancin kasuwa ya taimaka ma da nan da Allah ka dan raba kamun wani lokaci ka ga bai taimaka maka ba. Ko kuma ya kasance cewa kila ka zo ka nemi shago direct, a ka gaya ma mutane cewa kana son ka buɗe kasuwanci, sana'a iri kaza, zaka ga cewa dama can ka je kawo aikin kafinta sana'a ce, ka samo ₦50,000. Daga nan kaga dama kana iya buɗe teburin shayi da indomi da komai, duka wannan 50,000 za ta taimaka. Kana iya akalla can aikin kasuwancin da kayan da kake 2,000 ake biyan ka, yanzu kana iya riƙa samun 4,000 a cikin wannan sana'ar da kake ta zanne. Ka samu 4,000 har ka tara 50,000, zaka iya tara 100,000 daga wannan shayin. In kaga dama ka ci gaba da shayi, in kaga dama kai nan shagon shayi nan shagon provision ka hada tare ka Kuma kowane ka riƙe shi karkayin shi da gaskiya. In ka sai kayan provision ka samu riba, aka sai kayan shayi ka samu riba. Kaga kila wannan ɗarin 50 ta samu ma 100, kila 100 na iya samu maka 200 ko 150. Daga nan kana iya ka faɗaɗa wannan abun, kar ka fara ganin wannan ka samu 50 ka fara sayan fili ka ce wai gida za ka yi, ka bar kasuwanci, wai ka an baka bashi sai an yi waye. A'a, ka ƙoƙari jarin ya girma, ka yi haƙuri da duk wata hidima mai ƙarfi, ka reni jarin. Shi ma jari renon shi ake kamar ɗa, daga matakin kaza zuwa matakin kaza zuwa matakin kaza, har ya kai matakin da ba a tsoron hidima saboda kuɗin sun taru da yawa. Da haka kaga tagin ka baro kahinta ka koma mai sai da shayi, daga mai sai da shayi ka yi addition din provision, kuma ka ci gaba da yi. Daga provision ɗin nan za ga cewa kana cikin yi, kana cikin yi, sai ga cewa kuɗin da kake ka samu sun fi na provision, jarin provision kadai. Sai ka fara addition da cikin provision din, ka fara sai da soft drinks irin su lemon muka, ka ƙara cikin provision, shi ma kaga ka yi addition. To a haka a haka za ka yi ta yi, kila haka buɗa shi ya koma supermarket, tun yana ƙaramin wuri ya koma babba. Za ka zama kana samun kila da a sati kana samun 10,000, tana iya yiwa ka koma a sati kana samun 100,000, tana iya yiwa a sati kuma kana samun miliyan, tana iya yiwa a sati ka koma kana samun miliyan 2. Duk wannan ya danganta da yadda kake jajirce mu sana'a ita karan kanta, ba gajiyawa, ba washi, ba tafiya yawon banza a kulle shago, ba wani abu da ya shafi ɓannar kuɗi. Kuma sannan duka kowane ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ina ba shi shawara ya zama ƙalubale gare shi wajen saye-saye waɗanda ba su zama dole a wajen shi ba.
Kasancewarka babban ɗan kasuwa a jihar Katsina, kuma idan muka lura da wani yanayi da muke ciki na karewar tattalin arziki, ko wannan karewar tattalin arzikin wane matsala ya ba kasuwanci?
Alhamdulillah, karewar tattalin arziki ya taka rawar gani game da kasuwanci gaskiya, kusan in ce 80%. Ba don komai ba saboda akwai fargaba da jin tsoro da kuma ƙarancin tattalin arzikin da ke hannun mutane. In ka kawo kayan ba za ka yi saurin saida ba fiye da a ce akwai kowa yana da wadata na yadda zai sai kaya. Misali, kila ka hito kana da iyali da za ka ci ₦5,000 a yanayin sana'ar da kake, kuma ka zo ka yi daidai wannan 5,000 din, kaga za ka cinye ta kenan. Amma in ya kasance cewa a kuɗin da kai ya wuce 5,000, kaga kana da ragowan da ba za ka iya cinyewa. Don haka shi tattalin arziki ya rusa kasuwanci na wannan karnin da kashi kusan 60 bisa ɗari. Duba da yadda na farko dai mutane kuɗaɗe suka gudu daga hannunsu, su kansu 'yan kasuwai. Na biyu, taimakekeniya ta yi ƙaura, wanda yake kana ganin abin da ke hannunka shi kenan. Da kila kana sayo mota biyu, sai ka koma sayo mota ɗaya. Da kana cin ribar 500,000, sai kuma cin ribar 200,000. Kaga kana ba mutane bashi mota ɗaya ka rarraba musu, yanzu sai kai koma mota ɗaya kare ka kai kaɗai, iya abin da kake iya saida kenan. Kaga ba za ka ba kowa bashi ba. Su kuma wanda ake suka dogara da bashin, wayanda ba su da jari, dama sai an bashi bashi saida, to sun samu naƙasu a wajen kasuwancin nasu, ba dan komai ba saboda yadda ba za su iya sayo kaya da kansu. Dan haka yayi contaminating sosai ta yadda 'yan kasuwa suka samu girgiza daga cikin mu. Zaka ga shaguna ko a kasuwa ko a titina inda ake buɗe ana kasuwanci da idan ka ziyarci wurin za ga kashi 5 daga cikin 10 sun rihe shagunan, ba don komai saboda waɗannan dalilan. Sannan abu na biyu, akwai ɗan sakaci wajen gwamnati, musamman ɓangaren abin da shahi Minister of Industry, ta yadda ni har yanzu kwanaki na taɓa yin wata magana kan cewa a yanayin yadda yake aikin shi gaskiya akwai gyara a ciki. Ni har yanzu ina challenging, ba don komai ba dan zarge-zargen da muke yi game da shi gaskiya muna ganin to menene ya sanya haka, me yasa? Mun sani cewa bakin mutane da suke zuwa daga Turai ci gaba ne a bako ya zo ƙasar ka koyi wani abu, amma dai a yanzu wayannan bakin idan aka ci gaba ta yi haka ba a ɗauki mataki ba, yana mai tabbatar maka wallahi duka arzikin da ke hannun 'yan kasuwan Najeriya kashi 50 bisa ɗari ya koma hannun su, kuma sai sun tafi da shi a ƙasashen su, wanda shi hakan yana sawo mana ci baya ƙwarai. Duba da yadda za a ce in ka duba kamfaninnika na production ba sa amsan kuɗi kila a bankuna ne ko ya aka yi ne, mu dai ba mu sani ba. Mun sani cewa da za a kamfaninnika na production a can baya su suke zuwa su kawo ma 'yan kasuwa kaya, sai sun sayar su maida masu kuɗi. To amma an zo wani situation na yanzu wanda za ga cewa kai ne zaka ba su aron kuɗi, da ni da kai da kai da kai da kai mu ba su haɗa su yi production. Da haka za su iya riƙe mu kuɗi a daɗe. Yanzu hakan nan da nake maka magana, ina da wani kuɗi ya kai naira miliyan 20 wani kamfani wanda yake na ba da shi sama da wata 2 ba a ban kayan ba. Menene dalili ban sani ba, saboda ba wanda ya mana bayani daga cikin su. To in ka ɗauka cewa iri na mutum nawa suka riƙe mu kuɗi mai miliyan 10 10 ko 20 20, dan kaga idan banki suka zo suka anshi naira miliyan 100, za su ba banki charges da yawa. Banki kuma kila na turawan ne, su ma sun san abin da suke yi. Mu kuma nan Najeriya a za ga cewa mu ɗin nan ba mu saba da irin wannan ba da kuɗin ba ma a yi kasuwa a ba mu. Mun saba da ana kawo mana bashi sai mun sayar mu biya kuɗi ko wani abu da sauransu. Yanzu su kuma sun juya, su ne suke ba mu, muke ba su kuɗi, sai sun juya kuɗin. Tunda ni akwai Ture cikin yan production ɗin na taɓa tambaye su cewa akwai kaza, babu, suka ce ma akwai, saboda dai su anshi kuɗi na. Kuma wannan duk mai ji na ko mai kallo na, babban ɗan kasuwa wanda ke hudda da masu yin production ya san suna yin ƙarya. Su zo wajen ka su ce ka sa odar kaza akwai, sai ka sa, sai su gwada maka babu. Kuma to me yasa suka anshi kuɗin? Kaga suna so su yi amfani da shi kenan. To me yasa gwamnatocinmu alƙashin minista na ciniki da masana'antu yake bai zai kawo tsarin da babu wani mai production da zai anshi kuɗin ɗan Najeriya ba ya ce sai ya juya ya bashi kuɗin shi? Kyau dai a ce shi mai production ya yi kayan shi ya ajiye a kamfaninsa, kai kuma ɗan Najeriya ka tai da kuɗin ka je ka saya. Ya kamata a ce cikin awa 24 a hukumar nan ta ƙarƙashin minista ta tabbatar ma kamfani cewa dole sai ya yi sabis ɗin ɗan kasuwa cikin awa 24 ko awa 48, wanda yake hakan zai taimaki 'yan kasuwa, zai sa su bar karewa. Amma yanzu ka ɗauka cewa yanzu ni na ba kamfanin Nigerian Brewery naira miliyan 20, yau an kai wata 2 ba a samu kayana ba, ba a samu kayana ba. Menene yasa ba a samu kayana ba? Ba a san dalili ba. Ba wani wanda ya kira ni ya gaya min ga dalili. Ni kuma na tai kotu ya zama ƙalubale gare ni cewa za a yi na je na kai kamfanin ƙara, wa ya mutu wa ya tashi, ba ma a saida min kayan gobe, kuma ban san wajen wanda zan je ba in yi ƙarar su ya sa a saida min kayan dole. Wanda yake kuma na san akwai hukumomi irin CAC wayanda suke an yi su ne dan yan Najeriya idan za su sai da kaya a bi su bi su gaya aka sai da kayan talakawa suka ji daɗi ko kuma makamancin shi, ko kuma a su masu saye da sayarwa a hannun kamfaninnika idan za su sau yaya aka saida musu kayan, ta yaya ake yi musu abubuwa. Wannan abun shi muka samu ƙarancin shi dan gaskiya saboda Allah ya kawo lalacewa tattalin arziki a ɓangaren kasuwancin Najeriya 50% a halin yanzu, wanda yake kuma mu a tunaninmu ko ƙarancin tattalin arziki ne ya jawo su turawan ya kasance cewa ba sa iya samun kuɗaɗe nasu wanda za su iya amfani da su su juya, sai sun anshi namu. Za ga sun turo yaran su kamar suna bin mu bashi, mu sa kuɗi, mu sa kuɗi, da ka sa kuɗin sai mutum ya manta da kai sati ko sati 2 kuɗin ka ya ansai, ya ta ya kama kasuwanci da shi, kai ya bakka nan, ya bar yaran ka nan, kana biyan haya, kana wane ne. Kuma dukkan mai sayan kayan production wanda ake production, tun daga kayan sawa a baki irin su shinkafa, fulawa da wane ne, har zuwa kayan drinks irin waɗanda ake amfani da su, wani ɓangaren ma har da irin kayan gine-gine wanda yake duk sun sani, kuma duka kowa ya san haka ake tafiya da irin wannan rayuwar. Muna shan wahala mu ba kamfaninnukan production kuɗi su ki ba mu kaya, dan ban san dalilin da yasa suke riƙe kuɗin ba. Kuma za ga suna son kuɗi saboda mi? Saboda su turawan, ni abin da na fahimta ta nike zargi a kansu, ko ribar da suke ci ba sa barin ta Najeriya. Komi na suna canja dala su yi dubaru cewa za su tai sau materials da sun tai da kuɗin suka canza dala ko a hannun black market ko a hannun gwamnati, za su tafi da kuɗin ƙasar su, ba za su dawo da su ba. To me yasa za a ba su power wadda take mu ba mu samun ta? Mu je ka mu ba mu samu tallafi daga gwamnati ba na tattalin arziki saboda ƙarancin tattalin arziki. To amma mun samu tallafi daga kanmu wanda muke shan wahalhalu ta ɓangaren noma ko ta ɓangaren wasu dubaru ne da muke tattara kuɗin mu, amma mu tattara mu ba mutum yanzu yana saboda yana da kamfanin production ya riƙe ya ki badawa kayan ai wata ɗaya wata biyu. Me yasa ba za a yi ma 'yan Najeriya tsada ba? Idan tsada ta wanzu tsakanin al'umma, ya za a yi tattalin arziki a ce ba zai samu matsala ba a ɓangaren 'yan kasuwa? Dan mi? Saboda yanzu a dan kasuwa ne ko kai ma'aikacin gwamnati ne, ka taho sayan kaya, kuɗin da ake baka na albashi ba karuwa ya ba, amma kayan ka an maka dabulin na yadda kake sayan shi. Misali kana sayan abu 10,000 ya koma 20,000. Me yasa ya koma 20,000? Ni dai na sayo kaya 10,000 a kamfani, amma da ya bani na sai kayan nan 10,000, ya da riƙe mani kuɗi aka yi wata 2 sannan ya bani kaya. Kuma wannan rikewa da ya wata 2, ni kuma na yi calculation na ga cewa wannan kuɗin idan na zo na ɗora naira 50 ko 100 na sai da wannan kayan, bai isa ta in biya kuɗin haya, bai isa ta in biya kila a banki na ranci kuɗin da su zan je in yi kasuwa, bai isa ta in biya kuɗin interest ɗin da na amsa a banki, kuma bai isa ta in biya kuɗin yara na da suke aiki ƙarƙashi na. Dole sai na tsuga ga ma kayan tsada sosai sannan in samu wancan kuɗin da zan biya wannan buƙatar. Kaga tattalin arziki ƙarancin shi yayi contaminating ga shiga cikin irin wannan yanayin na rayuwa, tunda su production company gaskiya tattalin arziki ne nake tunanin ya jawo cewa he sun anshi kuɗin 'yan Najeriya sannan su juya sannan su kai musu kaya ba tare da sun ba su kaya cikin sauri ba.
Alhaji, abin dubawa a nan shine kamar yadda ka yi wannan bayanin, kamar mu a nan Najeriya 'yan kasuwa irin waɗanda suke hudda da kamfanoni masu production suke ba su kuɗi ake samun irin wannan matsalai. Ko kuna da wata ƙungiya wadda mai yiwuwa an abi ta ƙungiya za a iya a tunkari gwamnatin tarayya a ga an shawo kan matsalai?
To gaskiya ni dai ban san a irin kasuwancin da nake yi, gaskiya idan akwai ma ƙungiya ba ta da amfani, saboda mu mutanen arewa gaskiya muna da sakaci da matsaloli.
Da rashin son kanmu da kuma rashin kishin yan uwanmu. A mataki da yasa na faɗi wannan maganai, idan ka duba a kudancin Najeriya yanzu abin da muke fuskanta, zaka samu fulawa in zaka saya kuɗin ta yafi miliyan 10. Idan zaka sayi makaroni daga kudu a ɗauko mashi ya kai miliyan 20. Kifi ma na wannan da nake saidawa ya fi miliyan 20. Kai hatta irin su man fetur su waye, yanzu babu kayan da zaka saya na miliyan 5 daidai. Duk kayan da zaka saya daga miliyan 7, 8 haka ake sayo su. Za ga cewa hakan nan Najeriya duka Najeriya ce, Najeriya ɗaya ce. Idan bai rabe tuko mota ya zo arewa, za ka ga cewa idan wata matsala ta same mu, ƙoƙari muke yan arewa mu taimake shi. Amma idan mu motocin mu suka je kudu, kaga dai in kai parking, bai rabe zai taho ya an san maka kuɗi haka kawai, ba laifi muka yi masa ba. Hilin parking ne, kan titi ne, ka biya insurance, ba wani dalili, ba hanya ka kashe ba, ba komai ba, kan shalda kake kai parking inda aka ce kai parking, wanda dama an yi wurin dan parking. Wallahi tallahi kan parking sai ka kashe 150,000 a cikin garin Port Harcourt, wai a cikin garin Lagos, ko a cikin garin Ibadan, ko a cikin garin Ogbomoso. Ina ganin inda bai zai zama akwai wannan matsala ba daga bakin Ilori ne abin da ya can. Amma har ka je can, duk inda kai parking kashe 100,000 ba wani abu ba ne. Parking kawai kai mota ta lalace, wanda ƙarfin mature bai da tabbas. Me yasa na ce mutanen mu ba su da kishi? Tunda duk Najeriya ce, kuma doka ta ba da dama a tsaya a kaddiya a tara hanya, a tsaya bakin hanya a duba matsaloli ko makamancin shi. To mun tsaya, yara sun zo sun wasan mana kaya, ko kuma a mutane yara sun zo sun kama bugun masu mota ka ba daira babu dalili. Ga jami'an tsaro suna kallo ba su hanawa ko makamancin shi. Sannan mu kuma mun kasa yin wata ƙungiya, mu masu transport ko kuma mu yan kasuwan arewa, tunda ni kowane fanni na shawa ina yin transport. Misali yau aka ce mu ki zuwa Lagos gaba ɗaya da ko kaya a wata ɗaya, ni ina cikin masu goda baya ba da goyon baya 100% a ki zuwa din. Mu ɗauki nauyin direban mu na wannan watan. Saboda mi? Saboda me yasa ake bugun mu mun je can? Direban mu mun sai mota mun hada ta naira miliyan 20, ya ɗauko mana kaya na naira miliyan 50, miliyan 70 ko miliyan 30 ko miliyan 20. Da motar da kayan zaka samu sama da miliyan 40 ne ko da wani lokaci. Da an samu wani dan kiras kawai sai ga an turo hotuna suna kona mana kaya, wanda ba mai biyan kan an kona kayan, ba mai hada, ba wanda zai ji haushi, sai dai maganganun banza ake yi. Amma da za a yi wannan ƙungiya ko kuma mutanen arewa za su iya kishi su ce wata ɗaya ba za su je Lagos ba saboda wannan kona kayan da ake, tunda can mutane ne yan Najeriya wanda suke bin tsarin constitution a dokar Najeriya, a kotunan su, a hukumomin su. Yan sandan na Katsina su ne a Ibadan irin su ne, tunda federal government ne. Yan sojojin Katsina su ne a Ibadan, duka sun san wannan, duk kuma mai jina ya san wannan. Wannan kalubalen muna fuskantar shi, amma har yanzu an kasa maganin shi. Kuma na tabbata haka Allah gwamnatin tarayya tana iya yin wannan maganin wannan abun. Shi ma wannan abu yana kawo lalacewa tattalin arziki, saboda yau ka samu jarin miliyan 50, ka tafi Ibadan ka so kaya na naira miliyan 30, ka haɗa mota guda da ta ɗauko nan kaya an ƙone ta, gwamnati bata baka tallafi ba, wani shugaba na can bai baka tallafi ba, ba abin da ka samu, haka kayi asara shi kenan. Kaga ka lalace daga nan, ba za ka iya da kai da ma'aikatan ka da suke ƙarƙashin duka gaba ɗaya kun lalace. To tunda wannan abu yana faruwa waje na, yana faruwa wajen ka, yana faruwa wajen ku gaba ki ɗaya, me yasa ba za mu cije ba mu ce ba za mu je wurin can ba da wancan abin ke faruwa har an gyara shi? A zanna da dattawan su da shugabannin su da hukumomi a tattauna a gano menene dalilin da yasa ake bugun mutane, ko kuma meye dalilin da in mota ta yi parking a hilin parking wanda yake ba wurin gareji ba ko wani abu da sauransu ake yi, mota tana iya ta lalace, wanda tsotsai ne wannan. Ya kamata a ce su hukumomi haƙƙin su idan mota ka ta lalace kamar Road safety ko wani abu da sauransu, su zo su ɗauke ta. Akwai wani hilin parking da gwamnati ta yi wanda ba da ganganci ba ne ba ta lalace, a kai ka can ka tsaya ka gama gyaran mota ka fito ka yi ta hekka. In ma kuɗi ne na ɗaukai ka biya, wanda za a ce kila in har ka bari ka shiga garin mota tana da matsala ka bari ta lalace, a ce gwamnati ta sa doka za ka biya 20,000 misali in aka ɗauke ta, ko 30,000, gwamnati za ta samu kuɗin shiga da wannan abin. Amma dai sai kasance cewa za a zo a ce dole wannan motar ta lalace, yan iska za su fara zuwa su ce ka kawo kuɗi, akalla ka shirya da su 20,000 ko 30,000. Sannan manyan yan iskan sun wasu zo su ce sai ka ba su. Sannan ga jami'in tsaro ko wani abu yana kallo, za a maka wulakanci a can, ba wanda zai magana, ba za su yi magana ba saboda me? Ni ban san dalili ba. Sannan akwai hukumomi wanda suka ƙarƙashin gwamnatocin can, kamar irin su LASTMA ko makamancin shi, wanda hukumomi ne wanda aka kirkira wanda ba su cikin tsarin gwamnatin tarayya, gwamnonin can wajen ne suka kirkire su. Za su zo da doka wanda za su zo su ɗauke ka haka kawai daga motar ka ta tsaya ɗin nan sai ka biya 150,000. 150,000 wajen ɗauka su ɓata ma mota ba bisa ka'ida suke ba, kai har da shiri da gangan wallahi sai su jawo maka su zo su ce sai ka biya wannan kuɗin. Dan haka sai ka tura mota ta nasu ka je ka dawo a banza. Kaga shi ma kanshi wannan yana taɓa tattalin arziki, saboda akwai mutane da yawa da suka kasa yin transport saboda irin waɗannan matsalolin. Ga mota tsada, ga kayan motocin tsada, gashi kuma da ka je Lagos ka ɗauki kayan 500 ka ce ka je ka dawo, a nan tsakanin Ibadan Lagos kawai da mota ka ta samu matsala tun daga Oyo za su cinye kuɗin.
Akwai masu dakon mai, motoci masu.
Su dakon mai kamar suna da makamancin haɗin kai irin wannan, zaka ga abu kaɗan in an taɓa su suna iya rufe hanya, su hana ma a bi hanya a yi zirga-zirga, wanda dole sai an zanna an sasanta, an yi kila abin da ya kamata sannan su buɗe hanya. Baka gani ko dai a ce irin hukuncin da suke din bai daidai ba ko bai kamata ba, idan a ce akwai makamantan irin waɗannan abubuwan, wani abun dole a riƙa kamanta?
Eh to, gaskiya ni ba na ganin laihin motocin da suke ɗauko mai, saboda ita da muna da irin kwatankwacin ƙungiyoyin sun a arewacin Najeriya, da ba za mu zama banza ba a ko'ina a Najeriya. Mu muke da arziki, mu muke da motocin ɗauko kaya, mu muke da kayan. Ko da wani lokaci za a ga cewa kawai kamar suna jiran mu a zo a ka ɗauko kaya a ƙone, ka ɗauko kaya. Idan mota ta faɗi, mota ta taɓa haɗuwa tsakanin Ondo zuwa Kogi State, ta faɗi, mutane suka kwashe kayan da ke cikinta na miliyan 17, wanda ba wanda ya zo ce zai biya ni. Ni ma da na kwatanta zuwa wajen DPO na wannan karamar hukuma a wannan lokacin, caye kawai shi kidnapping ma sun isa, shi bai da yadda za a yi tsare ni, ga tsaron kidnapping, ga wane ne da sauransu. To wannan shine na ɗauki yan mutane daga cikin gari, na shirya da su 200,000, suka je suka tsara kayan. Amma mutanen duk da haka, mutanen yankin suka ɗauko buhunna suka kori wa'annan mutanen, suka kwashe mini kaya, wanda kuma ba wanda ya yi wata magana. Sannan kuma an zo na biyu wata rana motar mota ya azdan a cikin garin kusan hanyar Akwa, tsakanin hanyar Obaja na Steel zuwa wancan hanya din. A shi ma a nan motar mota ya azdan a gindin wani university a cikin wani gari, wanda yake a cikin garin babu wanda ya kawo mana wani ɗauki, wanda yake har mutane dare kwashe man mota uku ce ta haɗa ta azdan, da ta siminti da tamu, duk kayan arewa ne. Wallahi dukkan su kamun sai an kwashe kayan da ke cikin su baki ɗaya. Shin kaga, shin ina hukumomi na tsaro, ina hukumomi na gargajiya, ina hukumomi waɗanda suke na kula da haƙƙin bil'adama? Duk irin waɗannan abubuwan suna wanzuwa, kuma mutanen da suke suna gani kuma sun sani, kuma wannan abu yana matattalin arziki zagon ƙasa ƙwarai, saboda kila na ramci kuɗin nan, na tahi na yi wannan sana'a, an zo an samu wannan matsala, an kwashe, ba wanda ya taimaka mani. Na tsaya daga nan, kila kuɗin ban an su ne a banki, an zo an anshe mani gida, ka ko gidan shiga ma ba ni da shi. Daga ƙarshe zan koma ina iya rayu gaita kowane yanayi ina iya shiga, ko in shiga cikin kila misali mutum ya te in yana da raunin imani ya haɗa cikin ta'addanci ko wani abu da sauransu. Da kaga kenan shi kanshi wannan abun yana da dangantaka da tsaro. Wani ma ya da imani ya ga cewa an masa abu da yin ƙarhi, ba wanda ya shiga ciki, ba wanda ya hana, ba wanda ya kaza, shi ma kila yana iya shiga cikin irin wannan tsarin na yin ƙarhin, ya koma ya riƙa yin wasu yin ƙarhi ko wani abu da sauransu in yana da ƙarhin. Kaga shi kanshi maganar tsaro ya shafi ɓangaren kasuwanci ta wannan ɓangaren. Da haka gaskiya bismillahi wannan abu ne wanda yake buƙatar a duba shi, kuma mutanen arewa da sauran mutanen Najeriya, mutanen arewa musamman, su san ciwon kansu, su riƙa mu riƙa kishin junanmu, mu riƙa duba abin da yake ciwon dan uwanmu na dan uwanmu ne, sannan mu riƙa kishi. In abu bai same ka ba, kai tunanin ba zai same ka ba. Dan haka ya kamata a tashi tare, a tsira tare, saboda irin waɗannan dalilan a magance su. Amma ina mai tabbatar maka, duk direban da ke arewa, ko daga wace jiha yake, idan ya tafi kudancin Najeriya, to kawai dama da yayi kudu ya wuce Abuja, nan kuma da ya bi ya wuce Ilori, shikenan ya shiga cikin halin ha'ula'i, ko ya dawo ko ba ya dawo ba, cikin tsoro da rigici da fargaba, wanda ba zai ɗebe ba daga zuciyarsa har sai ya dawo, ya sake dawowa, ya bar Abuja, ya dawo irin Kaduna, sannan zai samu irin wannan kwanciyar hankali.
To duka duka idan muka duba ainihin maganar abubuwan da suka kawo karewar tattalin arziki, idan muka kalli matsalar rashin tsaro ta ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske. A ƙasarmu ta Najeriya muna fama da matsalar rashin tsaro, musamman arewacin ƙasai. Shin ita wannan matsalar rashin tsaro, sai da zaman lafiya za a samu kwanciyar hankali, sai da kwanciyar hankali sannan arziki zai ɗore. Wani irin gudunmuwa ko kuma naƙasu matsalar rashin tsaro ta kawo a harkar kasuwanci?
Matsalar tsaro ta kawo gudunmuwa lalacewar kasuwanci ƙwarai ƙwarai da gaske, ba kaɗan ba. Saboda an ka duba kamar arewa maso gabas da arewa maso yamma, abubuwa da suka lalace gaskiya babu misali, saboda akwai ƙauyakun da ake yin hudodin kasuwanci ƙwarai, ya zama ba a saboda illar tsaro makamancin irin wayannan abubuwa. Sannan akwai 'yan kasuwa da yawa da za su je kasuwa, wannan matsalar tsaron a kwanakin ba su sa a kora su su shige daji, ko a kama su a ce kuɗin da suke juya sai sun ba wani su ko makamancin su zanna haka. Sannan akwai jin tsoro wanda ya shahi baka iya zuwa wasu wuraren ma da kake sayar da kayan ka, sayar ka dawo ka samu rufin asiri don ingantuwar kasuwancin ka. Yanzu ka fasa zuwa wajen, sai kana yin wani yanki kila inda sabo ne a wajen ka, baka san irin yadda matsalolin wajen ba ma suke tukuna, ballantana ka fuskanci.
Su ka sanya za ka zanna lafiya da su. Na haka gaskiya matsalar tsaro ta taka muhimmiyar rawa ƙwarai wajen lalacewar kasuwanci a arewacin Najeriya, wanda yake a haka yadda gwamnati a duban mu muke ganin cewa yadda tana ƙoƙari kuma tana yaƙi da rashin tsaron, muna yi mata addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, ya ƙara ba ta nasara, ya ƙara ba jami'an tsaron mu nasara, ya kuma kare su daga sharrin dukkanin abin da yake cikin dajin, dukkanin sharrin mai sharri Allah ya kare su. Allah Ubangiji ya sanya aikin da suke yi mu samu nasara wanda za ta kai mu ga samun nasarori wanda za mu zanna lafiya. Wannan matsalar ta rashin tsaro ta kau, ta duba da yadda abin ya yi tasiri wajen lalacewar al'amuran kasuwanci ƙwarai da gaske. Muna addu'a da fata da ƙara kira ga gwamnati da ta ƙara sanya ido da mutanen da za su ma banzama a cikin yankunan Najeriya gabaki ɗaya, ta yadda kila wasu ba su samu an kama su ba ko kuma an kashe su a cikin wannan yaƙin da ake ba. To gwamnati ta ƙara sanya ido ga aikin da take yi, tun daga mutane bara gurbi na cikin mu waɗanda ba su je dajin ba har su ga waɗanda suke hudodi a cikin dajin. Su ma kuma muna addu'a a kansu, dukkanin waɗanda yake rabon da shiriwa Allah ya shiryar da shi, Allah Ubangiji sa ya dawo daidai, ya gane gaskiya, ya daina yin abin da baya da kyau, ya koma ya ci gaba da neman halal din shi. Domin shi irin wannan abubuwan, da wanda yake da hali mai kyau da wanda yake baya da hali mai kyau, duka 'yan Najeriya ne, kuma suna ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu, wanda yake kuma idan su kansu shugabannin namu son samun su ne, ba za su so su yaƙi wani ba wanda yake talakansu ko makamancin shi. Sun so a zanna lafiya, saboda zaman lafiyan shi ke kawo tattalin arziki. Kowane ɗan adam yana da amfanin shi kuma da gudunmuwa da ke taka a cikin ƙasa. Wani zaka samu yana da tattalin arziki na ɓangaren kiwo, wani yana da tattalin arziki na ɓangaren noma, wani yana da tattalin arziki na ɓangaren saye da sayarwa, wani yana da tattalin arziki na ɓangaren aikin hannu, wani yana da tattalin arziki na ɓangaren aikin ƙarfi. Dukkan mu kowa idan aka rasa sashe ɗaya daga ɓangaren shi, mun san cewa illa ce wadda takan iya yi ma tattalin arziki zagon ƙasa, wanda hakan kuma ta sanadiyar tsaro duka an samu irin wayannan abubuwan daga kowane ɓangare. Na haka muna addu'a dai Allah ya sa mu ga wucewa abin lafiya, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji ya ƙara shiryuwan mu, kuma Allah ya ƙara sa mana haƙuri da dangana akan yanayin da muke samun kanmu a ciki na haƙuri da tafiyar da al'amuran yau da kullum a bisa tsarin zamantakewa. Sannan kuma zamantakewar mu ta sanya lura gudun ci gaba da kasancewa a cikin rashin tsaron. Wane ne makwabcinka, makwabcinka me yake aiwatarwa a hudodinsa? Ko da zuwa kawai kuke kuna gaisa, amma ka riƙa lura da ɗabi'arsa, kana sanin cewa wannan bako ne, daga ina ya zo, me ya zo yi, zama ya zo, me ya taso da shi, daga wani gari ya taso, ma'aikacin gwamnati ne ko a'a, wane ne shi. Sannan movement ɗin shi zai iya nuna maka shi wane ne ko mu'amalar shi da mutane, wanda yake zaka iya taimaka ma jami'an tsaro cikin sauƙi ka ba su bayanan sirri, domin duka hakan yana taimaka a magance matsalolin tsaro, wanda yake mun sani cewa ba jami'an tsaro ba ne kadai za su iya kauda matsalolin tsaro, sai mu jama'a wanda muke 'yan ƙasa mun ba su goyon baya 100%, sannan ne za su iya samun dagwamashin karkatar da ko kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron 100%. Muna kuma addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta, Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ƙara ma shugabanninmu lafiya da ƙwarin gwiwa da dangana da tafiyar da mu cikin sauƙi da fahimtar yadda al'ummominmu suke tafiya. Assalamu alaikum wa
Masu kallonmu da sauraronmu, iyakacin abin da ya sauwaƙa kenan a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya. A madadin sashen shirye-shirye na rediyo da talabijin na Bakandamiya, da ni da abokin aiki na wanda muke gabatar da wannan shirin, wato Husainu Bako Malumfashi, Sani Sa'idu Farfar nake cewa a biyo mu wani satin in Allah mai kowa mai komai ya kai mu dan jin mu ɗauke da wani sabon shirin.